Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Talata 27 ga watan Zulqa'ada, hijira tana da shekara 1445, wanda ya daidai da 4 ga watan Yuli shekara ta 2024. Musamman labaran namu da jihar Agadez, inda ministan ruwa da tsafta da kariyar gandun daji Colonel Maizama Abdullahi ya gudanar da ziyarce-ziyarce tare da yin wani taron muhawara a garin Timiya domin ɗaukar matakan kare wani daji da albarkatunsa suka fara taɓarɓarewa. Biza Abubakar ɗauke da ƙarin bayani.
Bayan kyaukyawan tarban da ya samu daga al'umma da magabata na Agadez da na ƙananan hukumomi da gundumomi, ministan ruwa da tsafta da kariyar gandun daji Kanal Mai Zama Abdullahi ya ziyarci sansanin da ake gudanar da aikin raya hako a garin Bidai da ke cikin karamar hukumar Dabaga a gundumar Tchirozérine. Ministan yana tare da rikiyar gwamnan jihar Agadez Ibra Bulama Isa. A wannan bagire dai ma'aikata 160 ne ke gudanar da aiki na raya fako a kan eka 35 na makiyaya domin samar da cimakar dabbobi. A nan ministan ya yi amfani da wannan dama domin isar musu da saƙo na gaisuwa na magabatan ƙasa. A sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, kafin ya yi musu bayanin amfanin wannan aiki da suke yi da kuma irin albarkar da za a samu idan aka raya wannan gandun daji. Daga nan ministan ya ziyarci wani honho na horaji da aka gina a ƙaramar hukumar Timiya. Bayan ya dawo a Agadez, ministan da gwamnan jihar Agadez da kuma tawagar da ke mara musu baya sun ziyarci mahaƙar ruwa ta uku ta garin Agadez da ke can yankin Afara don ganin yadda aikin tsaftace ruwa da kuma rarraba su a cikin garin Agadez yake gudana. Daga nan kuma ministan ya wuce a Gofak don ganin wata mahaƙar ruwa mai zaman kanta da ke can inda ake gudanar da aiki na tace sinadarin fluor. Bayan haka ministan ya yi waɗansu ziyarce-ziyarce a cikin komin ɗin Agadez a ofisoshi daban-daban da ke ƙarƙashin jagorancinsa. Da farko ministan ya isa a ofishin jiha mai kula da gandun daji da kuma yaƙi da hamada, sannan ya isa a ofishin jiha mai kula da ruwan sha, sannan ya zo a ƙarshe a babban ofishin jiha wanda yake kula da ruwa da tsafta. A waɗannan ofisoshi guda uku ga baki ɗaya ministan ya samu cikakkun bayanai akan halin da ma'aikata suke ciki da kuma bukatunsu da matsalolin da suke fama da su wajen tafiyar da aikinsu. Haka zalika an yi ma ministan fashin baki akan ci gaban da aka samu a yanayin ayyukan baki ɗaya tun kama mulkin wannan majalisa ta ceton ƙasa kawo yanzu. A cikin ziyarce-ziyarcen da minista Kanal Mai Zama Abdullahi ya yi, ya kasance a garin Timiya inda ya jagoranci wani taro na ɗaukan matakan tsare wani dajin gwamna domin kare albarkatun da dajin ya kumsa na dabbobi da kuma itatuwa. A wannan taro dai bayan ya saurari bayanan wakilan al'umma ɗaya bayan ɗaya, ministan ya yi tsokaci kamar haka.
Daga farko dai zan sabke wani yauni daga kaina, shine saƙo na ban girma na ban gaisuwa daga wajen General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban wannan kwamiti na ceton ƙasa kuma shugaban ƙasa, da Prime Minister Ali Muhammad Zen, da suka umarce ni in yi wannan tahiyar, kuma ina zo na sadu da ku in kawo muku saƙon gaisuwarsu, kuma in kawo muku godiyarsu zuwa ga goyon baya da kuke kawowa bisa wannan tahiya na kwamiti wannan na ceton ƙasa. Bayan shi sai mu ce ke mu ma Allah godiya. Abinda dokoki suka tsara a yanzu da ya zamanto kamar a ce an ba mu incin kanmu, ko a dama da ba a ba mu incin kanmu ba, kamar wajen shekara 1950 zuwa da 53 da 4 da 5, duka duk sauran dazuzzukan nan da kuke gani an ce an keɓe su an yi gandun daji, kamar wanda suka mana mulkin mallaka su suka keɓe wannan dazuzzuka da muke amfani da su a yau. To kuma daga baya da muka zo muka samu incin kan namu, muka ma dokoki gyaran huska yanda mu kan kanmu ma muna iya mu keɓe wannan dazuzzukan. To yau har ya kai inda sai a ce kaman misali community na cikin ƙasanmu, kamar nan Timiya, meri da mutanen gari Suka ma kansu shawara na cewa mu mun san da a da nan bisa duwatsunan mu ko na cikin dajin mu akwai irin icce kaza, akwai irin dabba ta daji kaza da kaza. Wannan mun waiwaya kaɗan yanzu sai muka ga abin nan yana ne yana ɓacewa. Ko da yake yanzu akwai sauran shi, abin da muke so cikin wurin nan da muke nan muna rayuwar nan tamu, muna noma, muna kiwo da sauran shi, muna son a kama muna mu keɓe wani ɓangare guda wanda zai zamanto daji ne wanda mu dokanmu ce mun kai niyya mun ka aza a kai. Saboda shi ne sauran ƙungiyoyi masu hannu da shuni da kuma sauran mutane masu zaman kansu da suke nan tare da ku suka kama gwamnati ta shiga cikin wannan tsarin. Tunda abin da gwamnati ya kamata ta zo ta yi ne, jama'a Timiya suka tashi tsintsiya maɗarminki ɗaya suka ce su sun yi niyya haka suke so. To dole ne ku kenan cikin irin wannan tahiyar mu zo mu kawo musu goyon bayan mu. Kuma da ya zamanto an gane da a kare a tsare kuma kenan hallo goyon bayan mu dai ne za mu kawowa bisa wannan tahiyar. Kamar arzikin da ƙasar karkarar ta ƙunsa duka dai da ya shahi wajen gandun daji ko ya shahi wani abin tarihi, tunda Timiya tana ɗaya daga cikin ƙananan gundumomi wanda yau tana da tarihi mai dumbin yawa. Kenan wannan reserve ɗin ta gobe da yau daga waga muhawara ya zamanto mun buɗa tahiya wadda za a tsaya a yi shawara. Ko da yake ku kuka ba da umarni, ku kuka kawo yarda akan haka nan ɗin, amma ita tahiya ta dokoki da ta ba da sai ta ce sai an buɗa zauren shawara cikin tahiya irin haka nan yanda za a yi kina an kwana biyu za ku gani ke sauran ma'aikata da sauransu duka da kwamiti kwamiti wannan za su riƙa komowa suna zuwa gari gari, wuri wuri, su tsaya suna hira da ku. To ka a sha baya, in da cizo ne, in yaro ne, in mata ne, da ko kowanne ne ya zo ya ba da ra'ayin shi, tunda cikin wannan tahiyar ne kowa zai iya faɗin ga bukatun shi.
Bayan wannan taro na ƙaddamar da shawarar iyakance dajin gwamnan da ya kamata a tsare a nan gaba, ministan ruwa da tsafta da kariyar gandun daji Kanal Mai Zama Abdullahi da ke tare da rikiyar gwamnan jihar Agadas Ibra Bulama Isa da kuma tawagar da ke bayansu sun halarci wani taro na karatu Alkur'ani da addu'o'i a babban masallacin Juma'a na garin Timiya, inda manya-manyan maluma da suka fito daga sassa daban-daban na Abzin ke wani zama na itikafi da ake kira tahajara a nan yankin, domin roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare ƙasar mu Nijar, ya kare ta daga sharrin maƙiya, sannan ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kuma damana mai albarka cikin walwala, arziki da wadata.
Bayan jihar Agadas sai kuma a jiya ministan ruwa da tsafta da kariyar gandun daji Colonel Mai Zama Abdullahi ya isa a jihar Diffa, inda ya soma ziyarce-ziyarce a karkarar Meni Sorowa. Abdulrahman Bukari ya aiko mana da wannan rahoton daga Difa.
Ministan da ke kula da harkokin ruwa, tsafta da muhalli, Colonel Mai Zama Abdullahi, da ke tafiyar da wannan rangadin a ƙarƙashin jagorancin wata babbar tawaga. Bayan Zandar da ya kasance a ranar jiya a nan cikin jihar Diffa. Jihar Diffa inda da farkon fari ya kaddamar da wasu ayyuka na girke tudunnin ƙasa. Wannan kuma a garin Maduram da ke cikin kwaminikin Mai Nasarwa. Ayyuka wanda ma'anarsu shine dai na yaƙi da hamada. Albarkacin haka dai minista Colonel Mai Zama Abdullahi ya yi jawabi kamar haka.
General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Alhaji Ali Muhammad Zan, lokacin da suka umarce mu bisa wannan tahiyar, sun tambaye mu mu kawo muku safifiyar godiya bayan goyon baya da kuke kawowa, kuma cikin tafiyar nan haƙuri da ake gama da shi gami da lokaci. Bancin sahifiyar godiyar nan, sun tambaye mu kuma mu kawo muku gaisuwa ta ban girma. Kun san tun lokacin da wannan majalisar ta sojoji yau da wata 10 ta ɗauki iko, an ga masoya, an ga maƙiya. To bisa kan wannan horon ne shugaban ƙasa, jagoran wannan majalisar ta sojoji, Ya hudo wata takarda wadda kowane minista daidai gwargwadon aikin barikinka aka ce to nan zuwa lokaci kaɗan ga abin da ake jira gare ka. To bisa kan wannan tahiyar ne kamar ire-iren wannan aikin yana daga gaba ga abin da aka tambaye mu, shine gyaran mahalli, a shiryar da shi, a yi shi daidai yadda ake tsammanin zai ma mutane amfani gobe zuwa bunƙasar da noma da kiwo da duka sauransu.
Aiki wannan da aka fara, da ku aka fara shi, da ku za a yi shi, da ku za a ƙare shi. Na farko, yanda minista ya gaya muku, duk wanda ya aiki za a biya shi haƙƙin shi. Kenan kowa ya gani a ƙasa kenan ko? Ya ci riba abin tun ba a je nesa ba. Bayan haka, wannan aiki in dai ya dawama, to zai raya muku karkara. Wannan abin nan hori da kuke gani haka duk zai ɓace. Ruwa yana sabka, sabon ciyawa tana sake hutawa, har wurin insha Allah muna sa ran zai koma kamar yadda aka san shi da.
Banban da wannan bikin da Colonel Mai Zama Abdullahi ya ziyarci cibiyar haƙo ruwa ta Mai Nasarwa da ke cikin yankin Kwankwandu. A nan dai ministan da ke kula da harkokin ruwa, tsafta da muhalli ya samu cikakkun bayanai kan yadda wannan mahaƙar ruwa ke tafiyar da nata aiki da kuma nata bukatu domin samo da isassun ruwan sha masu ingancin gaske zuwa ga mazamna garin Mai Nasarwa da kuma kewaye. Daga bisani kuma wannan tawagar ta minista ta ziyarci garin Shenal, inda anan ta ziyarci irin ayyukan da ERC ta yi domin samo da isassun ruwan sha zuwa ga mazamna wannan sansani na 'yan gudun hijira wanda yawansu ya tashi a fiye da 2,000. A nan dai Colonel Mai Zama Abdullahi ya buga yabo akan wannan aiki mai fa'idar gaske. A nan kasuwar kifin garin Difa, matakin ƙarshe na ziyarce-ziyarcen da shi minista ya tafiyar a ranar jiya, ya samu ya sadu da duka magabatan masu hada-hadar kifi da ke a nan garin Difa, tare da tamtamnawa kan nasu matsaloli da kuma irin gyaran fuskar da ya kamata a kawo ma wannan kasuwar domin ganin da ta taimaka sosai da sosai akan tattalin arziki da kuma inganta jin daɗin rayuwar jama'a. Wannan kuma kamar yadda magabatan CNSP suka sa a safun gaba a wannan lokaci da ake gudanar da kokowar neman 'yancin kan ƙasarmu.
Mu sake koma jihar Agadez inda aka gudanar da bikin soma sayar da kayayyakin abinci na dabbobi. Gwamnan jihar Agadez Ibra Isa Bulama shine ya jagoranci sabgar, ga kuma kaɗan daga cikin jawabin da ya ma al'umma.
Mutanen Tchirozérine, godiya, godiya bisa babban taron da kun muna. Mun ji daɗi, mun yi murna. Kuma muna so ma wanda sun ka kawo gudunmuwar tasu ta Fonds de solidarité, su ma muna musu godiya. Allah ya musu albarka. Allah ya saka musu da alheri. Yanzu wanga opération ke da mun kai, vente de bétail à prix modéré, muna so mutane su gane yanda directeur régional ya kwatanta mu ɗazu da muke mairie. Yanda mutane su kamata su bi yanda note de cadre, yanda dokar ta gai. Akwai kwamiti da za a sa ƙarƙashin préfet. Duk comité comité akwai représentant kin éleveur, représentant kin chefferie, kuma représentant kin direction de l'élevage. Abun da mun ka ce abun a yi adalci, a bi kamar yadda doka ta gai. Shi ne muke so mu tambaye mutane su gane. Mun gode muku.
Sai kuma ƙungiyar bunƙasa noma mai sunan Platform Agroecologic Raya Karkara ta buɗe taron horar da 'yan jarida guda 100 da masu yada labarai a yanar gizo a nan birnin Yamai a yau ɗin nan. Biza Abubakar ɗauke da ƙarin bayani.
Dangance da matsayinta na babbar ƙungiya mai ƙoƙarin bunƙasa tattalin arziki da kuma kyautata halin rayuwar mazauna karkara, ƙungiyar Raya Karkara ƙungiya ce wacce ta hahaɗa ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma na ƙasashen waje kimanin guda 28. Bisa ga haka ne a ranar yau ɗin nan ta tattaro ƙungiyoyi daban-daban da kuma 'yan jarida domin ba su cikakken horo akan lalabo hanyoyin da za a bi domin tsabtace ayyukan noma a cikin karkarunmu daban-daban. Shugaban ƙungiyar 'yan jarida masu fafatakar samar da ruwa da tsafta a ƙasar nan da ake kira Rejewa, cewa da Usman Dambaji, Da ya halarci wannan taron a matsayinsa na jagora na ƙungiyoyin 'yan jarida, ya yi mana ƙarin bayani a game da muhimman batutuwan da za a tattaunawa a wannan zama.
Kasan wanga project ɗin ya shahi ƙasa huɗu na Afirka ta Yamma, shine da Senegal da Mali da Burkina Faso da Niger. Amma zan mu sa musamman aikinmu saman harkar Sahel, kamar shine Mali da Niger da Burkina Faso su ne suke da wahala wajen harkar yanayi. To wannan noman shine zai hudda talaka daga cikin halin aka yake yi, kuma za a samu abinci ɗorarre, noma mai kyau. To a cikin tahiyya cikin project ɗin za mu yi baya horo kamar journalist fiye da 100 a cikin Niger. To shine wanda muka fara a yau, muka buɗe taron na yau, inda za mu horon journalist su gane menene ake yi da noma mai tsaftace, ya wani irin goyon baya kamata su kawo don a samu talaka noman shi kyau. An ka ɗauka tun daga neman iri, iri ya zamanto iri ne mai kyau namu ne na gargajiya na gida muke sawa a cikin gonakinmu. Ka san a da shekara sai aka mana iri daga wani ƙasa, ba mu san ina yake hutawa ba. To wannan namu ne wanda kai noma kai da kanka, sai ka ware shi ka aje na kirki kamar da kakanninmu suke yi don ka sa shi a baɗi. Na ɗaya. Na biyu sai muka ce ka a sa wannan takin zamani da ake kawo mutane yana ƙona musu gonaki. Kenan ya kamata mutum muna da yadda muke mu samu taki na kirki a gida, yadda muke yin shi compost mu sa, ko kuma kirawo makiyayi ya zo ya wuni a gonarmu da sauransu. Kenan an muka yi wannan za mu kare muhallinmu, gonakinmu bisu mutuwa, kuma canji na bai buga su, kuma hatsinmu an muka yi ko amfanin gonarmu zai zamanto mai kyau ne, za mu ci shi mu samu lafiyar jikinmu. Kuma ka san an ka ɗauka ma kamar abin da muka noma na kanmu na harka tsaftatacce, za ka aje shi a cikin rumbunka ko cikin ɗaki zai shekara nawa bai ɓaci ba. Amma an ka ɗauki wannan aiki noma da kai da kasa wani harka noman kasa takin zamani da sauran abubuwa zai kawo ɓaci, gara ta ci shi ko wani ƙwari ya ci shi. To shine muke so mu hore ma masu noma manomanmu na Niger kai don su samu su gane cewa wannan agroecology shine mahuta ta talauci, shine mahuta ta yunwa, shine muke so gwamnati ya gane a sa shi cikin doka don a samu kowa a haɓaka shi don ya zamanto abu ne wanda zai hudda mu daga cikin ƙarnin talauci na yunwa da muke samu kullum kullum.
Shi dai wannan tsari, tsari ne wanda da ɗauki tsawon shekaru 5 ana gudanar da shi domin mazauna karkara su gani a ƙas. Ana tafiyar da shi ne a ƙarƙashin tallafi na musamman na ƙungiyar Oxfam da kuma sauran ƙungiyoyi masu hannu da shuni da ke tallafa ma ƙungiyoyin ƙasa na nan Nijar, ire-iren su Rejiya da kuma ita wannan ƙungiya ta manoma ta raya karkara.
To jama'a masu kallon mu da sauraron duka duka, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau. A madadin abokan aiki na da suka dafa min, ni da na gabatar da shi nake ce muku mu huta lahiya. Masu salam.